الله عين هاء حق حق الله الله تاليا سبع المثاني الله بصفات الذات حقا الله بصفات الذات حقا الله رتبة ليست لثاني.
Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, yadda kuka zo lafiya Allah mai da ku gida lafiya, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice abin da za mu faɗi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, shehunne da muƙaddamai, muridai, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika lokacin da aka gayyace mu zuwa zikiri, muka faɗa wa manzanku, muka ce mu abin da muke tsoro idan mun zo zikiri, bayan zikiri sai an yi mana majalisi. Ga mutane sun zo daga Kano su barka da sallah, wasu yau da daddare za su koma. Amma alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya tara mu a wannan waje mai albarka, kuma ya tara mu akan soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhuma. To kusan dukkanin abin da za a faɗa na shawara da nasiha ga matasa, abin da muka fahimta a wannan zawiyar kun riga kun ɗabbaƙa shi. Kullum muna cewa a wannan yawan da Allah ya yi mana, kowace zawiya za ta iya tsayawa a kan ƙafarta. Kuma zawiya ita ce tushe ta ɗariƙa. A nan ake karantar da Ƙur'ani, a nan ake karantar da fiqh da hadith, a nan ake karantar da sufanci, a nan ake saukar baƙi, kuma a nan ya kamata a samu matasa da suka yi karatu na zamani da karatu na sana'a. Ya zama kowace zawiya tana lissafin 'ya'yanta nawa ne suka zama likitoci, 'ya'yanta nawa ne engineers, 'ya'yanta nawa ne economists, saboda dukkanin janiban nan na ilimi ana buƙatar su. Muna cikin lokaci yanzu da yanzu aka samu canje-canje a gwamnatoci. Nasiha ta farko ga 'yan uwa shine wannan tarbiyyar ta zuciya wacce ake yi a hanyar sufanci yanzu za ta yi amfani, saboda ba zan ɓoye muku ba, cikin shekara ɗaya ko nan shekara ɗaya ko shekara biyu nan gaba za a sha wahalar da ta wuce wacce aka yi a baya kafin a samu gyara. Amma wahala ce wacce ta zama dole, kuma ya kamata a fahimta. Rayuwa muka yi a ƙasar nan wacce ba za ta ɗore ba. Ko a cikin gidanka ne Ka dinga cin bashi kana cin abinci mai tsada, ka ci bashi ka hau jirgi ka je yawo, ka ci bashi ka je hutu, ka ci bashi ka tafi Dubai, ka ci bashi 'ya'yanka su sa kaya masu tsada. Ranar da aka zo biyan bashi dole za ka faɗa, kuma bashin nan dole a biya shi. Saboda haka abin da muka koya na haƙuri da dauriya da yadda da kuma tsayawa a kan ƙafanmu, mu nemi sauƙi wajen Allah da kuma wadatar zuci, a yanzu zai mana amfani. Kuma ina fata za a ci gaba da mai da hankali a kan wannan. Su kuma waɗanda suka karɓi mulki, daɗin dimokuraɗiyya, idan sun yi tunani kafin su shiga wajen nan, wani ya shiga ya zauna. Sanda ya fara yana gani lokacin ba zai ƙare ba. Shekara 4, watakila bayan shekara 4 ya ƙara shekara 4, amma komin nisan jifa sai ya dawo ƙasa. Yanzu suka fara su san cewa lokaci zai zo da za su bari, kuma bayan sun bari babu abin da suka bari sai irin aikin da suka yi da irin riƙon amanar da suka yi. Kada su zama cikin waɗanda za a dinga cewa awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum bayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal wa qad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal. Wurin nan ba wurin daɗewa ba ne, ba wurin zama ba ne. Aro Allah ya ba wa mutum na mulkinsa na wani lokaci takaitacce da dama da zai iya aikin da zai zama masa in ma sababi na farin ciki da rabo a duniya da lahira, ko sababi na taɓewa da tsinuwa. Mune wa dukkanin shugabanni na kowace marhala addu'a, Allah ya ba su ikon riƙon amanar al'umma. Allah ya sa ta hannunsu za a samu gyara a cikin rayuwar al'umma, musamman raunana. Dawo ƙasarmu da arzikinta da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna kira ga dukkanin 'yan uwa su zage dantse a ci gaba da neman ilimi na addini da na zamani da na sana'a, musamman sana'a. Matasa, kuna gani yanzu kowa ya gama jami'a yana da digiri, sai yawo yake da CV, shekara 3, shekara 4 babu aiki. Mutum ya gama karatu, ya yi shekara 6 a primary, shekara 6 a secondary, shekara 4 a jami'a, ya zauna shekara 4 babu aiki. Kuma banda wannan takardar bai iya komai ba. Idan ba ofis aka bashi ba, ba zai iya noma ba, ba zai iya wata sana'a ba, baya kasuwanci. Saboda haka lokaci ya zo da ya kamata ana ilimin nan na zamani a mai da hankali kan ilimi na sana'a wacce za ta riƙe mutum ko bai samu aiki a ofis ba. Yara sun gama karatu, suna zaune suna shirin aure, ga takardar, ga shahada, amma yadda tattalin arzikin ƙasa yake, aiki ya yi wahala. To wannan haka rayuwar take, kuma haka za a karɓa, sai kuma a shirya yadda za a tsara rayuwa da ya dace da Yanayin da muke ciki. Muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan karɓa. Mune muku fatan alkhairi. Za mu takaita a nan saboda baki da suka zo suna jira, za mu koma wajen su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأنا اتقنت بأن الله يجري الأخرى كيفما يراها. صرت أقول أين الشيخ الذي تعلو له رضاه كل جهبذ، وأين برهام وما برهام حتى في
A mutane mana.
فيه من دون تواني. الله الله تنتهي كل المعاني. الله ثم لا ينتهيان. الله صارما وصل الأخوان. الله الله واعتزل ذكر الأغاني.
يا حي يا قيوم يا رب هب لنا نصيبا من السر العزيز المدارك، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مؤنسا عند مالكي، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند